Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yana jin buga ƙofa da kiran sunansa da take yi da kuka da birgima. Amma bai kula ta ba har ta gaji ta tashi a gurin. Kukan nata ba ƙaramin takura shi ya yi ba, domin shi mutum ne mara son kuka. Ko da na yaro ne, ballantana ita da take ƙatuwa da ita. Da ya ji ta tashi sai ya samu sukuni ya buɗe firij ɗinsa ya duba abin da zai sanya wa cikinsa. Don kowa haushinsa yake ji a gidan. Saboda ya ga laifin Mushrat da take malama amma ta bar ta ta tafi gurin wani namijin, har da nuna masa hotonta da wani namijin. Take ya raina ilimin mata in dai kan kishi ne. Kwanciya ya yi yana tunani da ya rasa me yake tunani. Wayarta da ya yasar kan gado ta ɗauki ruri wanda ya yi kamar ya yi jifa da ita. Amma sai ya fasa ya duba wayar. Ganin sunan da aka rubuta ya sa ya fahimci mai kiran. Tsintar kansa ya yi da ɗaga wayar don ya yi mishi gargaɗi. "Hello baby na, kin ga na kasa nutsuwa, ina tuƙi ina tuna." Wani irin tsawa ya daka masa yana faɗin, "Kai daƙiƙin banza, jahili mai kiran matan aure. Ka san Allah matuƙar ka ƙara kiran wayar nan sai na ɗaure ka har igiya ta yi rara." Da sauri Huzaifa ya cire wayar a kunnensa yana kallo. Ya dai tabbatar lambar ta ya kira. Tunanin me ya kai wayar hannunsa ya kama shi, wanda take ya gane ƙila ya ji haushi ya ƙwace wayar ne. "Ina mai wayar? Ba ni da lokacinka mai ƙwacen mace kawai. Ka rasa mai son ka sai wani ya yi dashe ka zo ka ƙwace lambun? An ce maka son ta nake? Ai irinta sai ku marasa hankali. Aurena nake kishi ba ita ba. Kuma wallahi ka ƙara kiranta sai na yi maganinka." Ya ƙarashe maganar tare da datse kiran ya bar shi da waya sururu da takaici. Har sai da ya rage gudun motar. Ajmal kuwa yana gama wayar ya yi jifa da ita za ta bugi bango. Tuna daɗin da za su sha da ƙila sai ya sayi wayar, in ba haka ba ta yi ta masa kukan da zai gwammace siyan wayar. Ya sa shi sauri ya tare wayar ta faɗa jikin shi. Yana aika ma wayar mugun kallo don tsanar wayar yake ji. Janna kuwa ta yi bugun ya yi banza da ita sai ta zuciya ta yi sashinta don ta kira Dad. Tana shiga ɗaki suka bi ta da kallo, munafukar banza. Da karya mini ke yayi ba wai ya fama targaɗe ba. Saboda rashin imaninki ina kwance ba ni da lafiya kika shallake ni ba tare da kin duba jikina ba. Kika tafi wani gari gurin saurayinki kina matar aure. Murguɗa mata baki ta yi ganin yadda ta harzuƙa, sai ba ta yi mata rashin kunya ba. Gudun kar ta ƙara mata wani zafin don za ta iya. "Ai ba ni na saka miki ciwon ba." Ta ce cikin ƙunƙuni. "Ki mini rashin kunya in ci ubanki da yake ɗaure miki abin zama. Allah ya sa na same shi gobe ni da shi ne." Tsaki ta yi bata ce komai ba sai ta kalli Ummu da take zaune zugum tana kallon ta. "Ummu, ban wayarki na kira Dad ya ɗauke ni a gidan nan." "Ki ba ta, kina sane da marin da ya yi miki. Ga shi nan har fuskarki ta canza. Saurayinta za ta kira." Ta ce hakan wanda ya sa ta noƙe, dama ba batan za ta yi ba. Hararsa ta yi ta duƙa ta sa kuka ta fice daga ɗakin zuwa ɗakin shi. Wanda ya dawo daga masallaci kenan daga sallar isha'i. Ganinta da sauri ya ƙarasa zai kulle ƙofar don shi ta fara ba shi tsoro. Wanda ganin hakan ta ruga ta tura ƙofar da har ya kusan rufewa zai yi mata key. "Ba ni wayata." Ta ce cikin kuka tare da share hawaye. Ƙare mata kallo ya yi yadda ta yi kace-kace da hawaye, muryarta na dashe. Idanunta sun yi manya da ƙyar take buɗewa. "Fita ki bani guri kafin na ƙara miki wani zafin. Kuma waya ba zan bayar ba don na yi flushing ɗinta." Kuka ta sa tare da kai hannu ta kama gefen rigarsa tana faɗin, "Ni wallahi ba zan tafi ko'ina ba sai ka bani wayata. Na kira Huzaifa ko ya isa." Mamaki ya kama Ajmal matuƙa ganin abin da ta yi masa. Kallon ta ya yi yana kallon gefen rigarsa da ta riƙe tamau, yana jinjina ƙarfin gwiwarta na rashin jin tsoron shi.
Sakar mini gefen rigata kuma ki fita. Ya ce mata da ƙarfi wanda ta yi ko gezau. Ganin hakan ya ɗaga hannu amma ta tsaya ƙiri. In ka so ka kashe ni amma ka bani wayata don ba zan iya rayuwa babu ita ba, kai ma ka sani. Fasa marin ya yi ya sanya hannun shi ya ƙwace jallabiyarsa ya tura ta da ƙarfi. Ya bi ta ya sa key. Dama girkinta ne kuma baya buƙatar kowa hatta Mushrat ɗin. Da ta gaji da kukan ɗakinta ta koma tana ta tunanin wayar da za ta kira. Ummu, don Allah ki bani aron wayarki. Wallahi ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba na sha dukan banza don ba ni da laifi an jibge ni. Ƙila in ya sani kashe ni zai yi. Allah ya ƙara. Ke ce da shegen son a sani. Da wayoyinki har biyu kika yi kyauta da ɗayar. Allah ya kai mu gobe. Wallahi sai ya bani wayata kuma soyayya ba zan fasa ba. Ai ya san dama ina da masoyi aka mini ƙarfa-ƙarfa da aurensa. Dariyar ƙeta Ummu ta yi tana kallon ta duk da ita ma ta samu rabonta. Ba kya jin magana Janna. Babu ruwanki da ni. Ki fita harkata. Ta katse ta tana faɗin hakan tare da ɗan ɗaga hannunta da ya kumbura ya yi sintim. Wayyo Janna, hannunki da kika ji targaɗe fa ya fama. Bar mugu azzalumi, Allah sai ya saka mini. Ta ce tare da rintse idanunta hawaye na zuba. Don sai yanzu take jin zafin hannun. Ɗazun masifa na cinta bata wani ji zafi ba. Ina zuwa, bari in je in ɗebo ruwa na gasa miki hannun. Ummu ta ce cikin tausayawa. Kicin ta je ta ɗauko ruwa da tawul tana gasa mata tana wash. Sannu sis, shi ma ya Ajmal bai kamata ya yi miki haka ba. Ki bar shi, wallahi ni ma sai na fama masa ƙafarsa. Ta ce tare da yin ƙwafa, ta yaya? Kin ga kar ki ƙara sanya kanki cikin damuwa kar ya jibge ki. To tsoronsa nake yi? Ki sa ido ki ga yadda zan rama, za ki iya. Ta ce don mamakin da take yi sosai. Ci gaba da gasa mata tai tana raki, bayan ta gama ta ɗauko mata abinci ta ci ta kwanta. Washegari da safe Ajmal bayan ya yi sallah bai kula kowa a gidan ba ya fice tun da sassafe. Ko Hajiya Baba da ya maida gaisuwarta ƙa'ida kafin ya fita, bai gaisar ba don kowa haushinsa yake ji. Hankalin Mushrat ya tashi sosai, ta yi turus da mamakin tafiyar da ya yi saboda takaici kuka ta saka. Ta ɗauki waya ta kira Anty Fatima. Take Anty Fatima ta nuna mata rashin wayon da ta yi, wanda ta fahimtar da ita kamata ya yi a ce sun samu wani ya tura masa da text, don hankalinsa zai fi tashi, amma yanzu dole ya ga laifinta. Ta amshi laifinta kuma ta ɗauki shawarar ba shi haƙuri wanda ta tura masa tana gama wayar. Da sassafe Hajiya Baba ta kira Dad ta yi masa kaca-kaca har da Mom ta haɗa, wanda hankalinsu ya tashi matuƙar gaske ganin lamarin na shirin dagulewa. Mom ta kira Ajmal ta ba shi haƙuri matuƙa sannan ta umarci Dad ya kira Janna ya mata faɗa tunda ita ba ta jin nata. Hankalin Dad ya tashi sosai wanda ya kira ta a wayar Ummu ya mata kaca-kaca sai da ya ga tana kuka sannan ya rarrashe ta tare da mata gargaɗin kar ta kuma. Ta yi kuka sosai ganin duk laifin kanta ya dawo, ta ba wa Dad haƙuri amma a ƙasan zuciyarta ta saka ran ba za ta taɓa rabuwa da shi ba sai dai in ta mutu. Don ko da ta samu ta tafi wayar Ummu sai da ta kira shi tana kuka ta sanar masa, wanda hankalinsa ya tashi jin dukan da ya mata. A ransa yana mamakinsa na dukan mace. Take ya fara tunanin anya baya son ta, wanda ya sanar mata da kashedin da ya yi masa. Aibanta shi suka ci gaba da yi da jawo masa jafa'i na zama katanga ga cikar burinsu, tare da alƙawarin kasancewa tare duk wuya duk rintsi, ko ana ha maza ha mata. Mutu ka raba. Dad ya kalli Mom da take cin abinci amma ranta a ɓace tana tunanin abin da ta yi. Injiniya, ta kira sunan shi da ɗan ƙarfi wanda ya sa shi fasa kai lomar da ya ɗiba a cokali. Wannan shirin naku ba mai yiwuwa ba ne don ba na tunanin yaran nan za su so junansu. Ga shi har ta kusa gama makaranta, don haka ka fito a mutum. Ka sanar mata da cewar zamanta a gidan shi babu fashi. Sannan ka san yadda za ka yi ka rarrashe ta ta zauna gidan mijinta. Kina ganin hakan zai yiwu? Ni kaina na fara karaya. Ni ma ban sani ba, gwadawa za ka yi, ‘yar taka ce ba ta jin magana. Amma tsaya hali. Ya kasa sakinta sannan kuma ya ƙwace wayarta. Ban gane ba me kake tunani? Kamar ya fara son ta. Wa? Ajmal ɗin?
Ta yi dariyar takaici tana kallon sa. Kallonta yake a matsayin ‘'yar uwa, da albarkacina ta ci. Kuma kar ka manta Hajiya Baba tana cikin gida, amma ni ban ga abin da ta yi wanda zai sa har ya ji ya fara son ta ba. Ke dai kawai ki yi addu'a. Allah ya sa tunanin da nake yi daidai ne. Ta ce ta ci gaba da cin abincinta ba tare da ta yarda da abin da yake faɗi ba. Ajmal zaune a ofishinsa tun da ya je ya kasa aiki, yana ta tunanin da ya rasa takamaimai na mene ne. Kansa ne ya ji ya yi zafi, sai ya kifa kansa yana bacci. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ya farkar da shi tare da ba da izinin a shigo. Ganin Dr. Irfan ne ya sa shi ya ɗan yi murmushi, "Doctor da kansa?" Ya ce tare da ba shi hannu suka gaisa. Na kira wayarka ba ka ɗaga ba, na so mu haɗu gidan Alyasa'u. Ƙaramin tsaki ya ɗan ja, ban gani ba, ina can ina gyangyaɗi. Ya ce yana duba wayar, Ok, ai ya ce mana ga shi nan zuwa, zai aje madam a gidan biki. Ɗaga masa kai ya yi sannan suka fara hira, wanda yawancin hirar tasu kan azumi ne da ya ƙarato. Ba su jima ba ya yi sallama ya shigo, sai kuma hirar ya ƙara kacamewa wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna yi. Bayan sun yi hira sai suka yi shiru, sannan Alyasa'u ya sako zancen da ya kawo su. Sheikh, kan maganar matarka ne Janna amarya. Shiru ya yi ba tare da ya ce musu komai ba, yana kallon su don bai san me zai ce musu ba, domin lamarinta ya fara isar shi. Ya kamata ka canza tsarin zamanka da ita. Matarka ce, bai kamata a ce ku ci gaba da zama a haka ba, domin ita ɗin matarka ce kuma ‘yar uwarka. To me zan yi mata? Anya kun san wace ce ita? ‘Yar dirama ce yarinyar nan tsaf, za ta iya sa mutum hawan jini. Ai kai kana ganin abin da ya faru. Eh, na gani, kuma na gaya mishi wannan dalilin ya sa muke so mu kawo ƙarshen matsalar. Don bai kamata a ce kamar kai a gidanka ana samun haka ba. To ya zan yi? Irin abin da na guda kenan, amma jarababbiyar tsohuwar nan ta kafe sai an yi auren nan. Da mutuncina za ta zubar mini. Jiya fa na karɓe wayarta, wallahi gefen rigata ta riƙe tamau sai na ba ta wayarta. Sannan ta yi mini tsaye tana kallo na cikin ido. Ya ƙarashe maganar cikin damuwa tare da ɗorawa da cewa tun da nake da matar kirki ba ta taɓa tsaya mini ƙerere ta kalle ni cikin ido ta mayar mini da magana ba, ballantana ta riƙe mini riga. Dariya suka kwashe da shi ganin yadda ya fusata. To me kai mata? Cewar Dr. Irfan. Tura ta na yi waje na rufe ƙofata, ta dinga kuka da ɓirari tana ja mana abin faɗi a maƙota. Da ta gaji ta tafi, me zan yi mata? Sam ba ta tsoro na, da na yi magana kafin na gama za ta mayar mini. Ajmal, ba ka tunanin zaman ku akwai cutarwa? Akwai mana. Yarinyar nan tana cutar da ni. Ta kawo mana mutane har biyu. Ta kawo mana mutane har biyu sun tare a gida, sun hana ni sakewa da matata da ɗan cikina. Ta kai har faɗa take haɗa mu tsakaninmu da matata. Jiya ban neme ta ba, kuma da safe na fice ba tare da na ga lafiyarta da ɗan cikin ba. Na ga laifin Mushrat sosai. Na ga su ne suke faɗakarwa kullum kan mata su san mutunci da darajar aure. Ka bar mata da kishi, duk kishi ya sa ta yin hakan. Ya katse shi yana faɗin hakan. Ka san muna ba wa junanmu shawara, kuma ko satin da ya wuce sai da muka sulhunta matar Dr. Muktar. Kusan kai ne jagora. Ɗaga musu kai ya yi, to yanzu muna son kawo maslaha a gidanku. Wannan yarinyar, kun san yadda kanta yake rawa? Tana da wanda take so sosai, domin jiya na ga tsantsar son da take masa. Kuma dama ba ta aure ni don ta zauna ba. Planning suka yi da mahaifinta auren kwangila, duk wata tana receiving alert. Duk da cewar ina ganin mahaifinta ya yi hakan ne don ta karɓi auren. Ido suka zare jin abin da ya faɗa, suna mamakin wayonta da son kuɗinta. Ganin yadda suka zare ido ya sa shi ɗorawa da cewa don haka ku bar maganar shiryawa. Sakinta zan yi da zarar ta gama makaranta, zan sawwaƙe mata. Na zauna da matar kirki don ban taɓa jin son ta ba. Shiru suka yi suna sauraron sa. Wanda zuwa can Alyasa'u ya nisa ya ce, kai ma Ajmal kana da naka laifin, domin tsakani da Allah ka cika son girma. Girma ba hauka ba ne da za ka ce dole sai an baka ko ta yaya ne. Ko fa matarka Mushrat wani lokacin haƙuri take yi da halinka na son girma. Irin yadda matanmu suke wasa da dariya, kai sai ka ce ba haka ba. Wane girma kake da shi bayan Allah ya tsara rayuwarmu da su?
Ni ko ƙannena ina raha da su, na yi wasa na tsokane su, kuma sam ba su raina ni ba, ballantana matata wacce take murfin sirrina. Dr. Irfan ya karɓe zancen da cewa na tabbata da za ka saki jiki da ita ka nuna mata tana da ƙima, ko da babu son ta a ranka, wallahi za ta girmama ka, ta ji shawararka a matsayinka na ɗan uwanta. Kuma ko rabuwar za ku yi, ta mutunci za ku yi. Mahaifiyar yarinyar nan da take ƙanwar mahaifinka, ko don ita ya kamata ka zauna da ‘yarta lafiya. Kai ka gaya mini tana kuka da kiranka ta roƙe ka ka sa ‘yarta ta canza, ka gyara mata kuskuren da ta yi wanda ta kasa gyarawa, amma ka gaza mata wannan halaccin. Matata ta bani labarin lokacin da suka yi faɗa a makaranta, gidan yari ka kai ta. Haba Ajmal, sai ka ce ba matarka ba. Abin ya bani haushi yadda Bushrat ta bi matan abokai tana gaya musu. Haushi ya sa ko da matata ta gaya mini ban yi maka maganar ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.